Bankin Duniya lallai za a mata kishiya na Majalisar Ɗinkin Duniya. Abubuwan da za su faru a ƙasar Chadi, a ƙasar Chadi za a samu rikice-rikice daga rukunin 'yan ta'adda.
Masu kallon, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign wanda Malam Mubarak yake gabatarwa. A kullum yana bayani dangane da ilimin taurari da kuma ainihin in ka turo tafin hannunka yakan duba ma tafin hannunka ya ga ƙaddararka da irin sana'ar da za ka yi da wacce mata ya kamata ka aura har da ma mazauninka. A yau za mu ɗora dangane da ainihin al'amuran da muke na sabuwar shekara. Kafin mu shiga ga ainihin wannan shiri, akwai wanda suka turo tambayar su daga ƙasar Chadi. Akramakallah, suna tambaya akan cewa menene a wannan shekarar ƙasar Chadi take ciki, ya kuma irin kuma al'amura ya kamata a kiyaye da kuma wanda ya kamata a yi.
Na'am. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu alaihi karim. To abubuwan da za su faru a ƙasar Chadi, a ƙasar Chadi za a samu rikice-rikice daga rukunin 'yan ta'adda. Eh, Allah shi kyauta. Musamman yankin da ke Lake Chad. Lake Chad ne ko sunan wajen ne dai ban riƙe ba sosai. Da kuma yankin iyakan Chad da Sudan. Eh, za a iya fuskantar wannan barazanoni a wasu yankuna da kuma gabashin Chadin shi ma. Eh, shi ma dai za a iya fuskanta. Za a samu kuma ƙarancin abinci. Eh, musamman a ɓangaren gabashin Chadin akwai ɓangaren ƙarancin abinci, irin abincin da yake mai gina jiki, abincin da ya fi buƙata. Eh, har zuwa watan Mayu 2026 za a iya fuskantar wannan, ko kuma daga watan Mayu ɗin zuwa abin da ya sama. Eh, saboda ƙaruwan 'yan gudun hijira da za a samu a wannan ƙasa. Eh, da kuma ambaliyar ruwan sama. Eh, wannan dai shi ne a taƙaice.
To masha Allah. To masu kallon mu, za mu shiga ainihin gundarin shirin a yanzu Allah ya yarda. Akramakallahu, sai mu ji kuma al'amuran da muke bayani muke da shi a yau.
To alhamdulillahi, kamar yadda muka sani a baya mun fara batun sabuwar shekara. To kuma ba mu ƙarika ba. To shi ne in Allah ya yarda yau za mu ƙarike bayanin sabuwar shekara ɗin. To lallai a wannan shekara alhamdulillah, kamar yadda muke faɗa, a wannan shekaran a farkonta za a ɗan fuskanci wasu ‘yan matsaloli a harkokin yau da kullum, amma daga cikin shekaran zuwa abin da ya ƙarshe komai zai iya warwarewa. Kuma yanayin saukan damuna za ta zo ne ba lokaci ɗaya ba. To da yawa wasu lokutan sai damunar su ta yi nisa wasu wurare, sai amfanin wasu ya yi tsayi sannan kuma wasu za a fara musu ruwa. To za a samu wato abubuwan da ya kamata mutane su shuka, wanda za su fi dacewa da damunan bana su ne. Akwai wanda irin abubuwan da suke jure wahala hakan nan, su ne wanda za mu kawo su yanzu. Abun da suke jure wahala kuma suna kan tudu. Yawanci noman kwari bana sai masu rabo za su samu da yawa. Yawwa, kamar dawa, waken suya da irin abubuwan dai da ake iya noma su akan tudu. To za a samu alkhairi bana. Irin su shinkafa, ita ma idan shinkafan kar a yi ‘yar wuri. Idan mutum zai yi shinkafa kar ya yi ‘yar wuri. Yawwa, idan ba haka ba ba za a samu abin da ake so ba, sai dai wanda yake da rabo. Yawwa, sannan kuma kamar yadda muka gaya za mu kawo jalabin wannan shekara. In Allah ya yarda muna nan, idan kuna bibiyan mu za mu ba da jalabin wannan shekara wanda insha Allahu za a samu alkhairi da biyan buƙatu a cikin wannan jalabi da za mu ba da da kuma kariya na ƙasarmu gabaki ɗaya. Kuma Bankin Duniya zai samu kishiya. Bankin Majalisar Ɗinkin bankin Duniya lallai za a mata kishiya na Majalisar Ɗinkin Duniya kenan. Lallai kan manyan daloli da yawa su ma za su samu, manyan dauloli kai na duniya za su samu kishiyoyi su ma.
Kuma duk wasu abu da ake ƙulle-ƙulle a ake ma musulunci zagon ƙasa, ko kuma wanda akwai irin musulmai da suke munafuntar musuluncinsu, to abubuwan da zai bayyana a fili. Saboda wannan shekaran wato taurari za su juya yadda ake da buƙata. Eh, insha Allahu lallai wannan shekaran taurari suna za su juya, eh, za su yi aiki yadda ya kamata. Eh, abubuwa da yawa da aka ɓoye to lallai zai iya bayyana a fili. Eh, insha Allahu. To yau dai karatun namu bai da yawa. Eh, insha Allah, amma Allah ya kai mu gobe akwai ragowar karatu wanda za mu ƙoƙari a bankaɗo shi, sai a ɗora daga inda aka tsaya.
Masha Allah.
Eh, insha Allah.
Alhamdulillah, akramakallahu, a layin masu tambaya akwai wanda ya tambaya kan aure, auren ainihin Mansur da Khadija, ya wannan aure zai kasance?
Eh, auren Mansur da Khadija aure ne mai albarka. Eh, kuma da yawa in da addu'a ba ma a shan wahala a cikin lamarin yiwuwar auren. Ko a ce kuɗin da za a yi hidindimu da kuma tabbatuwansa. Sai dai kawai saɓanin ra'ayi. Idan ba a dage da addu'a ba za a dinga samun saɓanin ra'ayi. Yawwa, shi ne kawai. Ko ta ce dole sai ya bi ra'ayinta, ta dinga kawo ra'ayyukan da dole sai ya bi, ko kuma shi ya dinga zuwa a bi nashi ra'ayi. Shi ne ƙalubalen wannan aure kawai. Insha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Amma akwai ɗaukaka, musamman malami ko mai fim ko kuma wanda yake ɗan midiya da dai sauran masu odan kaya. Eh, auren bakwai ne, kuma bakwai mai kyan Sa'idiya da digiri da musharaka da jalabi da komai ta tara. Eh, insha Allah. Da shi Mansur zai iya auren Khadijan da Sa'adiyya da Salaha. Duka akwai alkhairi a ciki.
To akramakallah, ga wani mai tafin hannu da turo tafin hannun take so ta ji ƙaddararta da kuma abubuwan da suke tattare da ita.
To ita wannan baiwan Allah tana fama da rikicewan al'amurka. Abubuwa na lalacewa, amma insha Allah daga yau zuwa shekara ɗaya zuwa 2027 za su samu buɗi fiye da tunani. Fiye da tunaninta, kuma za ta samu alkhairi a harkar siyasa. Eh, lallai kam. Insha Allahu lallai sai ta miƙe dai, akwai ɗan jifa gaskiya. Eh, amma dai tunda dai wannan cibiya tamu muna da nau'in magunguna na wankin taurari da sabulun wankin taurari da sauran hayaƙai da sauran magunguna da zobe na kadimi da na burji duka. To duk wanda dai ya dace da ita, in ta yi magana za a mata shi. Insha Allahu. Amin, amin.
Masu kallon mu, duka duka nan muka zo ƙarshen shirin. Kun ji yadda malam ya magana dangane da ainihin ɓangaren Chadi, sannan kuma da ainihin shekarar da wannan ainihin musulunci ta zo mana, cewa duk masu zagon ƙasa za su iya fuskantar barazana ko kuma ta bayyana da za a bayyana su a wannan shekara. Ku ci gaba da bibiyar wannan talabijin mai albarka don ƙayatar da ku da kuma kawo muku shirye-shirye masu inganci. Kana masu buƙatar magunguna za su yi ƙoƙari don su yi amfani da wannan dama wajen kiran malam ko su yi magana ta WhatsApp. Insha Allah dukkanin su take damun ka za ka iya samun maganin ta a wannan cibiya mai aiki. Da Abubakar Aran ma nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.